Duba da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa, nake da kyakkyawan zato da yaƙini alfarmar Sayyidina Rasulillah, duk wanda yake a cikin tsananin musiba na talauci, duk wanda yake a cikin tsananin damuwa na rashin kuɗi ko abinci ko gidan zama ko abun hawa, to idan ya ɗauki wannan aikin, musamman ka ɗauki zuwa na tsawon sati 2 ko kuma kwana 41 ko ka mai da shi lazim ɗinka, to bijahi sayyidul anam alfarmar sayyidina Rasulillah za ka ga isa da ƙarfin ikon Allah akan aikin. Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana Bismillahir rahmanir rahim wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara wa yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalikum, har zuwa ƙarshe. To wannan sirri na istighfar ne da suratul waqi'a za mu yi bayaninsa. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ali wa sabi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Barkamu da ƙara kasancewa wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin wannan sirrin gabaki ɗaya yau. Aikin namu ya tare akan Alƙur'ani. Za mu yi bayani na abun da ya kamata a yi. A kullum sallanka guda biyar ana buƙatar ka yi wannan aikin. Duk yawan bashin da ake binka, duk musifar talaucinka, wallahi wallahi matuƙar ka yi abin da kyakkyawan niyya da ikhlasi, sai Allah ya biya ma buƙatarka. Duk sallan farilla, bayan ka'idar da sallanka na farilla, abin da ake so kafin ka tashi daga gurin da ka yi sallan, ka yi salatin Annabi 100, la ilaha illallahu 100, sai ka karanta istighfar 1000. Bayan ka karanta istighfar 1000, bayan kin karanta istighfar 1000, sai ka karanta suratul waqi'a ƙafa ɗaya ko ƙafa uku ko ƙafa bakwai, ya danganta da irin lokacin da kake da shi. Wani idan yana kasuwa ba shi da lokacin da zai tsaya ya karanta ƙafa uku, sai ya yi ƙafa ɗaya. Wani ba shi da lokacin da zai yi ƙafa bakwai, sai ya yi ƙafa uku. Amma in kana da isasshen lokaci, ka yi ƙafa bakwai. Sallar asbahi, azuhur, la'asar, magriba, isha, istighfar 1000, suratul waqi'a ƙafa ɗaya ko ƙafa uku ko ƙafa bakwai. Bayan ka gama sai ka ƙara yin salatin Annabi 100, la ilaha illallah 100. Ka ɗauki tsawon sati ɗaya ko sati 2 ko kwana 41 kana wannan aikin. A rinƙa yin sadakar abin da Allah ya hore. Za a ga abin mamaki, wallahi azim a jikinka ma sai ka ji ka canja. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu baki ɗaya. Ina yau kowa da kowa fatan alkhairi. Haza wassalam.